Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Malaman addinin Musulunci sun taka babban rawa, kuma mabiya sun yi alfahari, sun ji daɗi, sun yi murna. Kasancewa zuwan da suka yi Nijar don neman maslaha da maƙota, 'yan uwa musulmai, surukai, kyawawan masoya. Alhamdulillah, wannan tafiya ta Tijjaniya da Ƙadiriya da Izala, wannan abun alfahari ne gare mu da kuma dukkanin mai kaɗaita Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajen aike da Allah ya ma. To babban abin da nake ba da shawara, waɗannan malamai da suka taka wannan rawa, to su taka rawa tunda sun yi wa dimokuraɗiyya aiki, kuma lallai dimokuraɗiyya ta gode. To kuma sai su yi wa addinin Musulunci kuma ƙarin aiki kan aikin da suke yi. Waɗannan malamai kuma a gansu a masallatan juna. Ban san tafiyar da aka yi ba, wa yake wa wani sallah? Izala ce take sallah ko ɗariƙa ce take sallah, Ƙadiriya ko Tijjaniya? Izalar Jos ce take limanci ko Izalar Kaduna ce take limanci? Amma ko ba komai, alhamdulillah, Allah ya faranta musu. To idan an dawo wannan da aka yi kuma suka samu shugaban ƙasa suka gaya mar, to kuma idan ana son wannan abu ya zama a dunkule, duk abin da ya tayi za a zo wajen waɗannan manyan malamai su wuce gaba, Allah ya kawo sauƙin abin. To sai mu dinga ganin su a masallatan juna, da masallacin Izala da na Ƙadiriya da na Tijjaniya da Izalar Jos da Izalar Kaduna, wa annal masajida ne lillahi. To mu dinga ganin su a masallacin juna kuma suna sallah. Kuma in wani abu ya taso wa Najeriya da talakawan Najeriya, to waɗannan malamai su ƙara haɗa kai waje ɗaya su tunkari wannan abin. Inda hali masu fashin dajin nan, don muna ganin ana hira da su suna cewa su musulmi ne. To waɗannan ƙungiyar malamai su yi ƙoƙari ta hannun 'yan jaridu da suke hira da 'yan fashin daji, su kai waɗannan mutane ziyara, su gaya musu Allah da ma'aiki, su gaya musu abin da Ƙur'ani da sunnar Annabi ta nuna, su zubar da makaman nan, su yi istighfari, su dawo ga Allah. Sannan kuma duk abin da ya tasan ma gwamnati, 'yan majalisar dattawa na jiha ne, na tarayya, shugaban ƙasa da gwamnoni, ministoci, in za su yi wani abu ko in sun yi wani abu wanda yake zai cutar da bayin Allah, to malaman nan suna da ruwa, su yi ruwa da tsaki su hana. In an yi na kirki kuma su yaba. Wannan shine shawara ta. Amma lallai waɗannan malamai Allah ya saka musu da alkhairi, Tijjaniya, Ƙadiriya, Izalar Kaduna da ma ɗan ba ruwanmu da yake cikinsu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.